Abin har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dan sarki, barin ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron Rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko ka zagen ko kar ka zagen, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya, idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar Rarara kai ya ban, idan baya son sa kai mun. Idan na zo ikalle ni ya ce mayaudari ne, fita tafi. Abinda nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye, ya isa. Kuma na gaya maka ka sani, ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara, in dai Dauda ya yadda kai a ƙarƙashinsa kake, yaronsa ne, wallahi kana da gida, kana da mota, an baka gida, an baka mota. Idan ba za ka iya riƙe mota ba, an baka mota, an baka gida. Idan ba za ka iya riƙe gida, za ka iya riƙe mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, aƙalla a ƙasar mun fi 400, banda abokan arziki. Me competition na mota? Menene aka yi competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu 'yan fim ɗin, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi, kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida. Wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa. Wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma, aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da Abdul Ahmad ba a shiri. Nace in Allah da ba za su shirya ba, saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ana son mai gida, mai gida kamar Adamu Dauda Kahutu Rarara. Ana son mai gida kamar Abdul Ahmad. Yau Allah ya ji kan Adam A Zango, ba dan ya mutu ba. Duk mutum, duk yaransa ƙarya yake ice bai taimake shi ba. Babu wani mutum da zai zauna a ƙarƙashi, ya zauna a ƙarƙashin sa, ya rayu a ƙarƙashin sa, bai taimake shi ba. Idan ya samu arziki, wallahi yaransa suna cikin arziki. Idan ba shi da shi, ba shi da shi.